Mutanen group, ya muke? Abinda muka yi magana kai jiya, batun wannan power steering pump na electric. So shine yanzu za mu yi tsokaci a kai ga yadda abun yake. Kamar da aka yi magana, nan ne yake wannan kukan, a cikin nan yake wannan kukan. So a kukansa ɗin nan, ga abun da za a yi. An buɗe nan, sai ya zama to mutum da zai buɗe ne ya samu wani tebur fa ya ajiye, kare ya kunce shi a inda kasa yake ba. Dole ya samu wurin da zai daura da kyau sai ya kunce. Akwai wanda yake ɗauruwa da 12, akwai wanda yake ɗauruwa da 10. So wannan na Allen key ne. Ga wannan wuri, sai ya ɗaga nan, ya ɗaga nan, kaga wannan abun da yake ci yake bugawa a gani. But me yake ciki shine ga ainihin wannan plastic da yake zama a nan. A jikin plastic ɗin akwai wani roba, za a gan shi yana nan kamar blue haka a jikinta, ko kuwa mu ce green. Idan roba ɗin nan ya iri ko rana ko me yayi, an yi shi ne dai, kasan Turawa sun yi shi ne domin ya lalace da wuri don su ma su samu kuɗin shiga. To menene za mu yi shine, yanzu tun da wannan roba ɗin nasu ɗin idan ya lalace, to wannan ne fa nan ɗin nan tsakanin wannan haƙori da wannan haƙori, tun da wannan plastic ne zai dinga kat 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 yana buga nan. So me zaka yi don ka raba shi shine, sai ka samu ko masu yankan taya, sai ka ɗauki wannan haƙorin sai ka je sai a yanka. Yanzu ka ga wannan ɗin nan an riga an yanka ne, wannan yanzu roba ne, kuma roba nan taya ne, shi kuma overlasting aka sa shi, duba yanda yake, ba abun da ya raba su. So wannan shine kiɗin da yake kukan. In aka yanko roba haka nan, sai ka zanna a misalin an kai an je an gyaro shi, an zo sai ka sake ɗauki reza sai ka bibiya, duba yanda zai shiga. So arranging nashi ake yi. A gani an arranging nashi bayan da ya zama. To yanzu an zo plugging nashi a nan, wannan haƙorin zai shiga wannan robobi. To wannan roba nan kafin taya a ce zai ci a nan, to zai ɗau lokaci. Sannan idan wannan ɗin ya riga an seta shi nan, ya shiga ya zanna daidai, ya daina wannan rawa. Akwai kuma inda kuma yake sake samun matsala. Ba ni screwdriver can, ja da wuri, sauri, ka dakatar. Zai haɗu ne ko ɗaya?
Zai haɗu.
So inda muke magana wannan yanzu za a tafi ne wajen masu yankan roba ɗin nan, a wurin ake samu wannan roba. Ko kuwa ka samu roba wanda yake ɗaura shi, za su shock absorber part irin na ƙananan motoci nan, ka sa akwai dafaffen roba. To mutum yakan iya zanna tun daga wannan da ya lalace, za a ɗauki ya yi matching nashi da shi, sai a ɗauki reza sai a zana. In an zana zai fita kuma ya tabbata strong roba. In ka zo ka sanya mishi a wajen, to abun da kake je ka kakata ji ana kashe 200 da mena, za gani zai ka gama shi a cikin ruwan sanyi. To za ga nan kuma yanzu kai ma ka samu kuɗin shiga, kaga zai taimaka. Ga mai mota ya ji daɗi, kai kuma ka gyara abun ya zanna, so ba zai kawo wani fargaba a gurin ba. To sai mun koma na steering na kasa tukuna za mu sake ɗaura daga nan. Ka ci gaba. So sannan nan akwai yanzu misali wannan shaft, idan an jijjiga an samu yana da wani allowance nan a guri nan, sai a buɗe nan. In aka buɗe wannan guri, in an buɗe nan guri, idan ya fara rawa, zai ka sa wannan ko screwdriver ka haka, za gan shi yana motsi baya ciki da waje. Sai a cire nan a daidai wannan baki, akwai wurin da an yi shi kaman groove. Sai ka yanki taya, ka samu taya sai ka yanka shi daidai wanda zai ka yi pushing nashi ya shiga groove. Idan taya na ya zo shiga groove na, zai pushing shaft ɗin, zai dawo ya tighten wannan teeth da yake nan, za su zama to ba su dinga rawa ba. Don wani nan idan ya lalace roba ɗin nan kuma nan ma yana iya ci, so sai an duba don bisa ga lalacewansa. Nan ne kaɗai sai a sa wannan roba kuma ya zanna. In dai ya shafi na nan kuma sai kai packing nashi kamar da ka sake packing nan, sandan zai iya hakori na nan zai engaging wannan hakori, zai zama to don wurin in ya samu allowance ka iya kat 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 shi ma. Amma aka tura wannan ciko daga nan, in ya kama zai danna wannan sandan, za su yi matching juna, ba su dinga rawa ba. So kaga shine wannan. Amma idan matsalan da ake za a samu shine in an gama kuma sai a samu kuma ya kamata ciki in an gama a sa masa grease, don gurin yana bukatan grease a wajen haƙori. Bayan an gama tura wannan cikon da muke magana, an sa shi ya pressing, sai a sake a rufe da marfi.
Ganin aka rufe shi haka ya zanna, to daga nan ne sai a jijjiga a tabbata cewa yana moving daidai, ba gap. In idan akwai gap, kana murda wannan zaka ji shi na dan karkarkar, akwai damuwa. In an sa wannan packing da muke magana zai riƙe. Sannan sai a ɗauki wannan wanda aka saka robobi na ga yadda yake yanzu, shi zai ɗauki seti ne da na ciki. Bari in laye mana shi yanzu. Wannan haƙori wannan ya riga ya riƙe nan, so wannan yanzu zai shiga baya nan. Shi ana bukatan seti, ba anyhow ne zaka sa shi ba, ina bukatan seti. Seti gani ya zanna nan. To yanzu ba hali ya ce zai wani kara. Sannan shi wurin in an riga an ɗaura shi haka, ga yanzu an mai da shi wannan yanzu haka. In aka ɗaura shi yanzu, ba shakin da zaka yi ka samu cewa akwai clearance. To wani lokaci kam, misali irin wanda suke yawan shiga ruwa da sauransu, na wannan sanda ma yana ci don wajen moving steering sama da kasa. But mene yake buƙata nan? Kullum yana son grease. Wani lokacin ka kwance wani wuri, sai ka ƙoƙari ka sa grease nan don shi ma kar ya ci. Ya sa grease don ya zama to ya zanna. Don wannan in aka sa wannan kit nan, wannan kit da ka yi shi nan ba ƙaramin lokaci zai lalace ba. Sannan kuma an sa grease nan zai juma tana aiki, ba ta samu matsala ba. In an zo haɗa nan kuma sa masa grease. Sai na ga kuma akwai wani abun da ake kuma in an cire wannan da steering wheel, nake gani ana yawan dukan steering wheel. Ba a dukan steering wheel ba, akwai yadda ake cire steering wheel. So steering wheel nan kanan ka riga ka kwance wannan nut na tsakiyan, ba duka, zaka riƙe steering ɗin. Idan ka ci kunce nut ɗin, ka slacking ta dan ba da gap, in ka kama wannan steering nan ka danne haka, ka danne, ka sake ka danne da haka nan, zaka ɗauki steering kamar ajiyan shi haka yi. So na ga wayansu wuri ana dukan steering, bai kamar ana dukan steering kafin ya fita ba. Motsa shi zaka yi, ban ce a motsa karya shi fa, zaka dan bashi pressure sai kai ka san cewa ga abin da kake nan ba barna ba. Zaka dan motsa shi, ka motsa gefe da gefe, ka motsa sama da sama da ƙasa da gefe da gefe. Daga ka motsa haka nan, za gani in ka ɗauki steering za ga zai fita freely, ba ta samu wani matsala ba. So wannan kenan lokacin da muka yi akan wannan. Amma akwai kuma wajen steering rack na kasa, shi kuma a nan gaba kuma za mu yi magana sokaci batun steering rack na kasa, shi kuma idan yana kuka me za a yi masa. So wannan ne muka tattauna mu. Allah ya ba mu lafiya. Na gaishe ku duba.